One of us. Thanks for coming, and most especially the traditional rulers, our fathers in the land, we greet you all. Above all, the peace ambassador. He's a man that loved that. He believed any price can be paid just to obtain peace in the society. He's not somebody, Sheikh Ibrahim Yahaya Masussuka, shi ambassador of peace ne, domin shi nashi tunanin shi ne kowane rai yana da mahimmanci. Ko da ran dabba ne, Sheikh Ibrahim Yahaya Masussuka bai yadda da taɓa wannan rai ɗin ba in ba tare da bin ka'ida ba. Ya nuna cewa da wannan muke so mu faɗa ma duniya cewa addinin Musulunci ba addinin tashin hankali ba ne, addinin Kiristanci ba addinin tashin hankali ba ne, amma a cikin kowane addini akwai mutanen banza. Duk mutumin da muka ji yana wani koyarwa, ko a masallaci ne ko a coci ne, yana maganan a ɗauki ran wani ko a yi wani abu, wannan ba musulmi ba ne. In kuna son ku ga gaskiyar Musulunci, ku gane menene Musulunci ya koyar, in baka iya karanta Qur'ani ba, kusu ka bi ka saurari Sheikh Masussuka. In ka saurara Sheikh Masussuka, ka gane cewa addinin Musulunci shi ba addinin ta'adda ba. Kusu ka yi hankuri, wani mu ba mu taba mun karanta Qur'ani ba, kuma mun ji ana koyarwa. Na gani a video. In conclusion, let me end by saying that a imam musulmi yana wa'azi ya ce wai ana tafiya an samu wani wanda ya ba gemu kuma ana jin yunwa, za a yanka wanda ba gemu, za a bi a ci. To wannan zai ba mu tsoro ai. Amma Masussuka ya ce wannan ba Musulunci ba, karya ne an yi. Musulmi baya yanka mutum, musulmi baya yanka Christian, musulmi baya cin nama mutum, Christian baya yanka mutum, Christian baya cin nama mutum. We are all one human, we are all have creator and we will live in peace. We want to appreciate Sheikh Ibrahim Masussuka da ya biya zo. Sa the Christians appreciate your message because we live in peace. Inda mun je ka ga mutanen da sun rasa iyayensu, sun rasa kannansu, sun rasa yaransu domin teaching na karya da malamai suna yi, domin teaching na karya wasu sun rasa gidajensu. Mun gode ma Allah da kai ka bi ka zo, domin komai yanzu is being normalized. One Lord, thank you very much. I appreciate.